Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku iya yin blocking ɗin account ɗinku na bankunan ku, kowane banki ne kuke amfani da shi. Za mu nuna muku waɗannan code ɗin na kowane banki ɗaya bayan ɗaya. So saboda bidiyon namu zai iya yin tsayi, da farko za mu fara nuna muku na bankuna guda biyar. A sabon bidiyon mu na gaba insha Allahu za mu ƙara kawo muku na wasu bankunan guda biyar. Saboda yanzu kasancewar yawan ƙwace-ƙwacen waya ya yi yawa, za ka ga wani lokaci kana cikin adaidaita sahu kana tafiya, za ka je wani wajen kawai sai a tare ku a ƙwace muku wayoyinku. Ana amfani da wannan hanyar wajen kwashe wa mutum kuɗin shi na cikin account ɗin shi, ko kuma kana kwance a gida a shigo a ɗebe ma wayoyinka. So kaga wannan shi ma zai sa a iya kwashe ma kuɗinka na cikin bankinka, ko kuma dai a cikin abin hawa. Ya dai danganta da kowane hali ka tsinci kanka, saboda masu ƙwacen waya gaskiya yanzu sun yawa. Da zarar an ƙwace wa mutum wayar shi, kafin ya je POS ko banki a yi blocking ɗin account ɗin shi, sai ka ga an samu nasara an kwashe kuɗin wannan cikin account ɗin nashi ta wannan layi nashi da yake amfani da shi. To insha Allahu za mu kawo muku wannan hanyoyin ɗaya bayan ɗaya. Ga wanda bai ji sunan bankin da yake amfani da shi ba, ya yi haƙuri sai ya tara a bidiyon mu na gaba, insha Allahu za mu kawo muku. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode. Abin da za mu yi da yanzu, da farko za mu fara nuna muku ƙwaya biyar kamar yadda muka muku bayani a baya. Abin da za ka yi yanzu, misali kana tafiya ne a cikin abin hawa ko a gida, kawai sai aka zo aka sace ma wayarka. So abin da za ka fara yi shine za ka iya samun wata wayar, ba dole sai wayarka ba. Za ka iya aron wata wayar ko da keyboard ce, sai ka zo ka danna akan wajen kira kamar haka. Bayan ka danna kamar haka, yanzu za mu fara nuna muku na First Bank ne, yadda za ka yi blocking ɗin account ɗinka na First Bank idan wayarka ta ɓata ko an sace ma. Da farko za ka zo ka danna star, sai ka danna 89, sai ka sa 4, sai ka sa star again, sai ka sa 911. Bayan ka danna haka, sai ka danna hash. Kowane layi ne a wayar za ka iya turawa kai tsaye domin ba sai wani layin ba. So yanzu za mu tura akan wannan layin kamar haka. Bayan ka tura, yanzu zai kawo ma wannan abin da yake magana a nan. Za ka yi blocking ɗin account ɗinka ne na First Bank. Idan za ka yi, sai ka danna yes kamar haka, sai ka danna lamba 1, sai ka tura. Bayan ka danna lamba 1, a nan sun ce "Enter mobile number registration on your First Bank". Ka sa lambar wayar ka wadda kai rijista da ita lokacin da zaka buɗe account ɗinka na First Bank. Da zarar ka tafa ta a nan ka danna send, direct za su kulle ma wannan account ɗin naka. Kaga wanda yake ƙoƙarin kwashe ma kuɗi na cikin account ba zai samu dama ba, saboda me? An riga an yi blocking ɗin wannan account ɗin naka. Wannan kenan, shine yadda zaka bi hanya ka kulle na First Bank. Sai kuma UBA Bank. So shi ma zaka zo ka danna star 919 star. Bayan ka danna kamar haka, sai ka sa a 911 again, sai ka danna akan layi. Bayan ka danna kamar haka, ok, saboda network, so bari mu ƙara confirming. Yanzu sai mu ƙara sa star 919 star. Bayan ka danna haka, sai ka sa 911, sai ka sa hash, sai ka tura. Bayan ka tura, yanzu wannan shine na UBA Bank. Bari mu dan jira mu gani. To su ma anan kun ga sun ce mana "Enter your 10 digit UBA account number". Wannan lambobi da zaka sa ƙwaya 10, so lambar waya ka ce wadda ka buɗe account ɗinka da ita na UBA Bank, ita ce zaka sa anan, sai ka danna send. Direct za su yi blocking ɗin wannan account ɗin naka. Amma lokacin da zaka sa lambar wayar, ba za ka sa ziron farko ba. Ka gan ka cire ziron farko, lambobin sun zama ƙwaya 10. Wannan kenan. Sai kuma Zenith Bank. Sai Zenith Bank shi kuma za ka zo ka danna star 966, sai ka sa star. Bayan ka danna kamar haka, sai ka sa 911 shi ma a gefe, sai ka sa hash, sai ka tura layin kowane layi ne.
So yanzu shi ma gashi nan sun ce Zenith Bank store debit translation enter no mobile number. Shi direct ma kawai ka sa lambar da kai buɗe wannan account na Zenith Bank, sai ka danna set, direct za su kulle wannan layi. Sai kuma UB Union Bank. Union Bank shi kuma za ka zo ka danna star, sai ka sa 8, sai ka sa 26 star, a ƙarshe sai ka sa 911, sai ka sa hash, sai ka tura. Bayan ka tura, sai ka jira. Ok, saboda network, bari mu ƙara gwadawa. So shi ba sai ka sa 82, sai ka sa 6 star, sai ka sa 911, sai ka sa hash, sai ka tura. Bayan ka tura shi ma sai ka ɗan jira yanzu. So idan kana da network, so zai kawo ka wannan fuskar. Sai tsarin na Union Bank. Su kuma Union Bank, abin da suke nufi a nan, za su ɗan saje ka wasu kuɗi da suka kai ₦10 zuwa ₦15 kafin su watso ma inda za su kai ka ka sa lambar wayar ka. So yanzu a nan sun ce accept or reject. Za ka iya yin accepting, sai ka sa wannan kuɗi, ko kuma ka ranto wannan kuɗi, sai ka je ka sa lambar wayar ka, sai su kulle ma account ɗin naka. Wannan shine na Union Bank. Sai kuma Access Bank. Shi kuma Access Bank, za ka zo ka danna star, sai ka sa 901 star, sai ka sa 911, sai ka sa hash, sai ka tura zuwa kowane layi. Bayan ka tura, sai ka ɗan jira kaɗan. To su ma anan irin tsarin su ɗaya da Union Bank. Abin da suke nufi, su ma kuɗin da suke cikin layin mu, kun ga ₦6 ne, ba za su isa ba. So za ka iya danna accept, sai ka ranto kuɗi, ko kuma ka sa kuɗin kafin ka danna, sai ka shiga ka kulle wannan account ɗin naka bayan ka sa lambar wayarka. To yanzu mun zayyano muku na bankuna ƙwaya biyar. Banki na farko First Bank, UBA Bank, sai Zenith Bank, sai Union Bank, sai kuma Access Bank. Wannan su ne hanyoyin da za mu nuna muku na bankuna guda biyar. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, ku danna mana like, ku danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Kamar yadda muka yi bayani a baya, idan baka ji sunan bankin da kake amfani da shi ba, insha Allahu za mu kawo muku shi a darasi na gaba, ko kuma kai mana comment a ƙasan wannan bidiyon domin mu sa shi a jerin sunayen waɗanda za mu yi bidiyo da su na gaba. Mun gode.